Yau assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokacin. A kuma daidai wannan lokacin da muka yi alƙawarin cewa insha Allah za mu koya ma sama da mutum 1000 DEX trading kyauta. Wannan kam course ɗin na fara shi ne since WhatsApp. Mun fara some activities tun daga narration akan DEX trading, introduction to DEX da wasu activities, mun fara shi ne a WhatsApp. So kun san duba da yanayi za mu yi bayani sosai, also za mu yi expanding, kuma za mu yi tutorial ne yadda abin yake, mu yi magana kuma mu yi shi a bayyane da sauransu, kun gane, like physical. So ga wanda ba sa cikin WhatsApp group ɗin mu, kafin mu je deep, za su yi magana ta wannan number, su yi magana ta wannan number, za a yi adding ɗinsu a wannan WhatsApp group ɗin insha Allah. So wannan shine, saboda a can ne muka fara da introduction ɗin, nan ma kusan introduction ne za mu yi yau insha Allah. So amma can ne the beginning. So alhamdulillah, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wataala, gode ma Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan lokacin da kuma wannan rana. Na daɗe ina wannan alƙawarin cewa zan koya mutane DEX, so Allah bai ba, ban samu enough time ba da some activities sun min yawa, shi yasa. So amma insha Allah a cikin kwanakin nan, zan ce a cikin wannan watan, muna yau muna cikin May 2026 ko May 24 2026, insha Allah cikin kwanakin nan, cikin wannan sati 2 zuwa 3 nan masu zuwa, insha Allah cikin wayannan kwanakin da ke sa rai za mu kammala wayannan courses ɗin, wanda ina sa rai duk wanda ya kalli wayannan courses tun daga farko har ƙarshe, insha Allah zai iya DEX sosai kuma zai fahimci kasuwa. Shi ilimi ko gini yana da faɗi, za ka iya kuma sometimes za ka ga ka san wasu abubuwa masu muhimmanci ana, amma ba an ce ka tsaya iya nan ba, still ka ci gaba da kai ma practical, kana gwadawa abin da muka yi duk ka dinga gwadawa. Kafin mu je deep, kada ku mance da subscribing, saboda shine abu mai muhimmanci da za ka yi. Hakan zai taimaka ma channel ɗin da kuma kai baki ɗaya, wurin da mun ɗaura bidiyo za su tura muku notification. Shi kuma sannan liking, sannan ga comment. Comment ko da a ce na san wasu wani bai iya comment kuma bai da abin da zai ce, to za ka iya kawai ka rubuta mana ko da emoji ne, saboda comment yana ƙara boosting algorithm na YouTube. Akwai abin da ake cewa algorithm na YouTube. Idan ka ɗaura bidiyo yana amfani da yanayin comment da liking da aka yi, shi kuma zai ƙara boost bidiyon. So ku yi liking da Allah, sannan ku yi sharing saboda mutane su gani, yan uwa da abokan arziki. So kafin mu je deep, game da ku sani, ga roadmap namu na course ɗin. Ga wanda za su iya suke so su je WhatsApp group ɗin, sun magana ta wannan number, WhatsApp only. In kuka kira ni ba za ka same ni ba. So wannan shine. So kawai ka magana ta WhatsApp, ga number na a nan, 0906585563, shikenan. So alhamdulillah, kamar da ku sani, ga roadmap ɗin namu da muka yi da za mu fara a taƙaice. Roadmap namu na wannan na courses ɗin, already na rubuta roadmap da inda za mu fara da abubuwan da za mu yi a wannan courses ɗin. So wannan ɗinmu na farko, three topic ɗinmu na farko su ne wannan: what is DEX trading really, sannan how blockchain work in simple terms, and how token are created, ya ake creating token. Shine kusan topic ɗinmu na ƙarshe, ya token ake creating a wannan karatun kenan. So abin da yasa na haɗa wannan part part ɗin guda uku, idan kun lura ku cewa kowane part yana cin gashin kanshi ne. Da Hausa zan yi bayani komi da kuma za mu yi practical yadda abubuwan nan suke working a wannan bidiyon insha Allah. Kamar da ku sani, part 1 ya yi bayani what is DEX trading really means, me yake nufi. Sannan part 2, how blockchain work in simple terms, ya blockchain yake aiki da kuma yake working da sauransu. How token are created, ake kirkiran token a DEX, ya token suke kirkira har su kawo gare ka, kai dan wani mai sauraro, kai mai siya da sauransu. So amma me sai na haɗe saboda mun fara a WhatsApp, zan kawai haɗe sun yi bayani in short. So farko dai yau za mu yi bayani ne akan kamar da ku sani, bayanin namu zai fara ne akan DEX. What is DEX trading? Menene DEX trading? To na yi bayani dai wannan a WhatsApp, dan dai ƙara bayani ne kawai anan. Menene DEX trading? DEX trading crypto trading ne, kun gane, direct from your wallet without middleman. Kamar kana trading ne da kai da wallet ɗinka ba tare da middleman ba. Idan yanzu na shigo ina amfani da irin su wa'innan Bybit ɗin, ga su nan, ga Bybit nan, akwai su Binance, I have understand. So akwai Binance, akwai Bybit.
Suna amfani da su in dan siya token, in dan siya dollar ko in dan yi swapping. Dole wannan dollar ɗin da dan siya, dole zaka samu sai na tura Bybit. Ita Bybit za ta yi confirming transaction ɗin, sannan ta bani dama. I have ina fatan kuna fahimta. Sannan shi yasa wani bin ka tura kuɗi a Bybit, za ka ga yana wani processing, yana ce maka wai sai sun gama processing ɗinsa da sauransu. So amma me shi wannan DEX ɗin, kamar da ku sani, DEX, decentralized exchange, shi direct kawai in da ka siya abu da wallet ɗinka kawai za ka siya direct da kuɗinka da wallet ɗinka, saboda kwamfuta take sarrafa wannan wallet ɗin. Kwamfuta, in muku a Hausance da za ku fahimta, kwamfuta take sarrafa wannan al'amarin. Kun gane? I have understand. Na duka wannan na yi bayani, bana buƙatar in yi wani dogon bayani. A WhatsApp group na yi bayani. To a na biyu kuma nake magana akan CEX, company control your money, shine kawai in brief. DEX kuma kai ke control ɗin kuɗinka, kai ke swapping, kai ke siya. Shi kuma a CEX, centralized, irin su Bybit, dole sai ka je ka yi sending, sannan bayan ka yi sending sai ka jira wasu some minutes tukun su processing ɗin, su ga dama su sake transaction ɗin ya tafi ga wanda ka tura ma. That is why people say DEX give more freedom than on and ownership. Shi yasa mutane da suke cewa DEX shine yake baka ownership kuma freedom na cewa zaka iya yin komai at any time. Yanzu misali, abin da yasa DEX yake da amfani, kamar da ku sani, DEX trading daban, exchanges daban. To idan za mu yi bayani, dole sai mun haɗa da exchange. Muna bayani akan yadda DEX ɗin ma take aiki gaba ɗayanta, kun gane? Idan muka zo a cikin bidiyon mu, za mu zo ɓangaren yadda DEX yake, yadda ake trading DEX, yadda muke abubuwan mu. Za mu zo gashi har da a cikin wannan bidiyon zan yi bayani yadda ake kirkiran token a DEX, da ku gani da kanku da idon ku. To wannan shine duka na yi bayani a WhatsApp group. Idan baka kalla baka ji, duka na yi bayani wannan, ba ku buƙatar in muku wani dogon magana akai. To shi yasa DEX ya yake baka ownership, saboda wani bi za ka yi transaction a Bybit. Yanzu na sha zuwa wani lokacin, wani bi zan tura Solana zuwa wallet na a Bybit, sai su ce min suna under maintenance, Bybit ko wani Binance haka, sai su ce maybe suna gyara ko ana samun wani issue haka. So amma za ka samu a DEX babu wani wanda zai ce maka wani under maintenance, direct za ka tura abinka, kun gane? Saboda computer take control ɗinsa, kuma ko da yaushe computer is always active. In dai ka riga an riga an saita ta, to is always active. So kusan haka ne. So wannan ba wai ana nufin computer da ka sani ba, digital abin nan ne, digital, ya ce maka digital asset ne, ce digital wannan ne, control ne. I hope you understand. Ba mutum bane ke control ɗinta ba, kuma computer da ka sani bane. Abin da nake yasa na ce computer saboda amma ka yadda za ka fahimta. Ina fatan kun fahimta. So part 2 za mu bayani akan how blockchain work in simple terms. So blockchain is like digital notebook. Kamar da ku sani, blockchain na riga na yi bayani shi ma a WhatsApp group ɗin da yake nufi. Shi yasa na ce muku wannan bidiyon introduction ɗin gaskiya bari wani dogon bayani ba, saboda dukan mun yi wa'innan a WhatsApp group. Idan muka shiga deep karatun mai tafi, saboda ga topics ɗin mu nan, ga topics ɗin mu nan, suna da yawa topics ɗin. Kun gan su na wanda za mu fara, ga su nan, kun gani. Za mu zo how liquidity pool work, sannan za mu yi bayani duk wani abu kai sai ka, insha Allah, in dai kana bibiya wannan abu ne, sai ka iya DEX, yadda nake trading, yadda nake wannan trade da kuke gani ina sawa a WhatsApp, ina sauri saurin nan ku gan shi, ina trade ina samun profit, duk zaka iya kai ma in dai kana bibiyan activities da muke. So wannan shi. So a bidiyo na uku, a part 2, gashi nan, sai nake bayani akan wannan. I think part, okay, how blockchain work in simple terms. Blockchain is digital asset notebook, like kamar yadda ku sani, kamar recording transaction yake. Kamar yanzu misali a ce kana da shago already, duk wanda ya siya abu za ka rubuta, duk wanda ya siya za ka rubuta. To shi ma blockchain haka yake, yana recognizing, kamar littafi ne wanda yake recording duk wani abun da ke faruwa a wannan kasuwa. In ka siya coin zai yi recording, in ka saida zai yi, in ka yi swapping yana can. Yanzu swapping da na shekara 10, shekara 3 da suka wuce zuwa 4, inda zan je in bincika, zan ga cewa blockchain yana can ya yi recording ɗinsa. Zan ga ran da ne da time da ne da komai da ne, in dai zan ɗauko wallet address in tracking. To shi yasa aka ce blockchain is like digital notebook that everyone can see but nobody can cheat. Kuma baka saka yi cuta ba. Like kun san misali a littafi za a iya zuwa a goge transaction, a ce wane ya yi kai tura abu, amma sai a goge da sauransu. Sannan kamar da kusan irin su Bybit kamar bankuna ne, duk da bankuna ma akwai record. Yanzu kamar kun san central, ya ce centralized, decentralized daban. Decentralized shine DEX, centralized shine CEX. A irin su Access Bank, su ma duk wani banki da ka sani na Najeriya muna cikin da aka yake ne centralized bank, inda akwai ownership, akwai masu shi, either government, either kuma private sectors ko kuma ila private da sauransu. So zaka samu akwai mai shi. To zaka samu in aka so za a iya goge wani abu ko kuma a yi wani magudi da sauransu, da dai ba a yi, amma an san banka suna cuta, ana haɗa baki da so. Amma shi wannan yana da wahala ma kaga ba wanda ya sai cuce ka.
Saboda kamar da ku sani, shi wannan idan ka tura kuɗi zuwa wallet ɗinka, babu wani ɗan adam da ke control ɗinsa. Wallet ke control ɗinta, automatic control ne kawai daga ita computer ta sarrafa shi ta tura shi, kuma computer nan ba wanda ke da access da ita. I hope you understand. Ita wannan blockchain ɗin, kun gane? A taƙaice kenan, ina muku bayani saboda ku fahimta, ku beginners. So wannan dukan muna so mu fara yadda trading, yadda shi decentralized ɗin yake, shi yasa nake muku bayani haka a taƙaice saboda ku fahimta. To a taƙaice dai shi blockchain kamar recognition ne, recording book ne wanda yake recording transaction da duk activities ɗin da ake yi, da duk wani tura kuɗi, da duk wani swapping da ake yi, da duk wani trading da muke a DEX. To yana nan yana record duk wani abu da yana nan yana recording. When someone create a token, so sorry, muna kan blockchain, so transparent. So blockchain is transparent, shi yasa suka ce blockchain is transparent. Blockchain a buɗe yake, kamar glass yake. Kun san me ake nufi? Like blockchain, idan yanzu ka tura kuɗi, na tura ma kuɗi, bari ku gani. Bari mu shiga Solscan, saboda dama haka nake so abubuwan namu muna yi muna haɗawa da Solscan. Solscan ɗin nan, wannan ɗaya daga cikin website da muke amfani da shi ne wurin tracking transaction da wasu abubuwa. Kun gan shi nan, Solscan, kowa ya je ya amfani, ya je ya ɗauko shi. Ba wai ba za ka iya ɗauko shi a app ba, amma za ka iya using ɗinsa a Chrome. So kun gan shi nan, Solana Blockchain Explorer. So a nan da kuke gani, duk wani transaction dan iya gani me ya faru, mutum nawa suka siya, mutum nawa suka saida. Kun ga ina shiga ya ce min to Solana total supply 627 million Solana supply ne. Kun gane? Gashi nan circulation supply da wasu abubuwa duka zai faɗa min. Transaction, inda zan zo in duba duk wani transaction da aka yi in second dan gani a Solana. Gashi nan duk bayan second, wane ya tura kuɗi, wane ya siya, wane ya siya, wane ya saida. Kun gani? Sannan zan ga wallet ɗin da ke suke siya. Yanzu misali, bari in buɗe wannan abu. Bari mu taɓa biyu. Bari mu nan transaction ne da ake yi, signature menene. Ina so ku fahimci yadda abubuwan nan suke aiki ne gaba ɗaya. Bari mu zo ɓangaren transaction. Abin da yasa aka ce is transparent shine duk wani transaction da aka yi, yanzu idan wani ya tura kuɗi daga wani wallet zuwa wani wallet, za ka gani. Kun gane? Za ka ga cewa wane ya tura kuɗi daga wannan wallet ɗin zuwa wannan wallet. Kun gane? Duka ga su nan, duka wannan transaction ne, transaction ne da aka yi. Kun gane? Sannan idan mutum yana da wallet, yanzu mu kaddara ni yanzu wallet ɗina, yanzu wata idan kana trading a Dexscreener, kun ga a WhatsApp group ɗinmu already na explain cewa ga irin wannan ɗin da mutum zai ɗauko. Na riga na explain cewa ga irin app ɗin da mutum zai ɗauko. Shi yasa na ce wanda baya WhatsApp group ɗin ya je ya yi joining saboda ya ga irin app ɗin da zai fara amfani da shi da apps ɗin da zai ɗauko. Na yi bayani akan kuma ɗauko Dexscreener dama. Yanzu mu kaddara wannan coins ɗin mai suna Rich, gashi nan a farko. To sai na ga gashi yana 7 billion market cap yanzu currently yanzu haka. To ina so in ga cewa su wane ne holders ɗin coins ɗin, sai in dawo ɓangaren holders. Idan na dawo ɓangaren holders ko kuma na dawo ɓangaren holders ko kuma na dawo ɓangaren transaction, wannan TXNS ɗin yana nufin transaction, kawai abbreviation ne aka yi saboda a sauwaƙa ka abin yayi yawa. Kun gane? Kun ga a ɓangaren transaction, wanda yasa nace muku ake cewa crypto is transparent, abu ne wanda yake kaman glass, kowa na gani, kowa na gani. Kun gane? Saboda wannan magana ne. Duk wani transaction, ku gani, ku duba wannan coins ɗin, ga wani bawan Allah ya saida, ga wani ya saida. Kun ga duk bayan second 9 wani ya saida na dala 174. Ga su haka da ku ta gani. Kun gane? Haka da ku ta gani. Kuma duk wanda ya siya ɗin zan iya bin wallet ɗinsa.
Yanzu misali wannan bawan Allah, zan iya bin wallet ɗinsa. Misali yanzu gaban wannan gayan da ya siya da yawa, zan iya bin wallet ɗinsa. Kun ga na yi clicking, amma bari nuna muku inda na taɓa saboda wasu. Ga inda na taɓa. In da ka tafi Blockchain Explorer, saboda sun riga sun yi kamar partnership ne da Dex Screener, shi yasa wani bi suka yi linking kawai da mutum na buƙatar bincike. Saboda na faɗa muku shi Solscan ɗin nan muna amfani da shi ne wurin tracking wallet da tracking transaction, tunda kun san blockchain daman is transparent, duk abin da ake yana gani, yana recording kuma ana gani. Za ka iya ganin wallet, kuɗin da ke wallet ɗin mutum, za ka iya ganin komai da ke nashi, amma baka isa ka cire mai wannan kuɗin ba, baka isa ba. So zan yi clicking direct in naga wallet ɗin da ya kun ga nan date ɗin da aka yi transaction ɗin, second ko second ago. Kun ga time, mutumin ya saida ne ko ya siya. Duk inda aka kuga an sa buy, an siya kenan, sell kuma an saida. USDT ɗin nan, kuɗin da suka cire suka siya, wanda aka ga ya siya na dala 19, wani dala 25, kai wani har dala wani, kun ga wannan dala 280, kai wani har dala 10,000 ma za ka ga ya siya in dai kana kallon wannan wurin. So ga kuma amount of token ɗin. Kada ku mance za mu kawo inda ake me ake ce ma supply. Na san yanzu ba ku san me supply ba. Nan SOL, adadin SOL ɗin da suka siya, misali dala 26, to sai a yi approximately in ka converting ɗinta to SOL, shine zai baka wannan SOL ɗin. Kowa ga dollar ɗin da ya siya, ga adadin supply da aka bashi, ga kuma SOL ɗin, iya adadin SOL ɗin da ya siya, ga kuma current price na token ɗin da ya siya a daidai wannan lokacin, ga kuma address ɗinsa. Wannan shine wallet address ɗinsa. Shi yasa aka ce crypto is transparent, blockchain is transparent. Duk wani abu da kake ana gani. In ka siya coins an sani, amma kuma ba wanda zai iya identifying ya ce wane ne ya siya coins ɗin. Yanzu misali na zo na siya wannan coins ɗin mai suna Rich. Wannan coins ɗin gashi nan sunan shi Rich, ga komai nashi. Ina siya yanzu nan, ina placing order, zaka gani address ɗina. In na siya na dala 500, zaka ga cewa na siya na dala 500 a nan. Amma me, kun gane? A kuna fahimta. Amma duka ina wannan bayanin ne a hankali saboda mutane su fahimta. Za ka ga na siya na dala 500, amma baka san ko ni bane. Kun gane? To shine kawai. Kun ga wani ya siya na dala dubu wannan, wani ya siya na dala 40,000 da wani abu. Gashi nan wannan wallet ɗin, bari mu tracking ɗin shi. Ko wata wallet na ga ta siya da yawa ne. So haka zaka ta gani. To yanzu mun tafi blockchain, kar mu ɓata lokaci, kar bidiyon ya tsayi. Network. So gashi yanzu mun tafi wallet ɗin wannan bawan Allah a Solscan. Ina so in nuna muku yadda abin yake transparent blockchain. To kun ga yanzu gashi mun shiga wallet ɗinsa, za a faɗa mana ma komai da ke wallet ɗinsa, yanayin transaction ɗinsa, me yake ciki, me yake da shi. Bari mu koma bari. Network ɗina ne yake bani issue, I'm sorry. Kada ku mance da like da sharing wannan bidiyon, subscribing, hakan zai taimaka wurin da mun ɗaura bidiyo YouTube su muku notification, sannan hakan zai ƙara min ƙwarin gwiwa wurin ganin cewa na ci gaba da kawo muku videos akan abin da ya shafi decentralized trading. Yawwa, to wannan shine. Sannan idan kana kallon bidiyo a YouTube, akwai abin da nake so in sanar da ku shine idan kana kallon bidiyo a YouTube, akwai abin da ake ce ma quality. Za ka ga wani bidiyon bai da kana kallon bidiyo na bai da quality, ba daga ni bane, ni na uploading bidiyon da quality, daga kai ne. Kun san ya ku gyara shi? To a sama a cikin screen ɗinka za ka ga inda aka sa settings. Idan kana kallon bidiyo a YouTube, bari muku wannan saboda na ga mutane da yawa suna fuskantar wannan issue din. Za ka ga ana irin bidiyon irin tutorial ɗin, kuma irin wayannan tutorial ɗin suna buƙatar mutum ya ringa ganin su clearly, ba wai da wani dot ba. To idan kana kallon videos ɗin, abin da za ka yi, misali kana Musty Tech TV, abin da za ka yi shine ka ringa kallon videos ɗin da clear. Za ka yi clicking akan in ka shigo bidiyon, misali kana kallon bidiyo, bari mu shiga mu fara kallon wani bidiyo. Mu kaddara a cikin wannan videos ɗin da muka yi recently, wannan bidiyon, mu kaddara wannan bidiyon, sai in zo nan.
Ka faɗa min duk wani tambaya a ɓangaren abin da ya shafi decentralized Mun tambaya a comment section, insha Allah zan amsa.
Sai taɓa nan settings. Quality.
So assalamu alaikum warahmatullah. Farko dai yau kusan zan nuna wasu some filters da nake amfani da su During my trading, kuma ce during most trade.
Wannan ƙarshen.
So kamar da wasu, kamar da na faɗa a video, na ce muku filter dan ce muku kusan abu ne wanda kan canja at any moment. You can use different filters and you can try sometimes zaka
So saboda in ba haka ba za ka kallon videos ɗin ba network. So wannan shine, gashi already zai faɗa mana cewa gashi mun riga mun yi tracking wallet ɗin wannan, mun taɓa wallet ɗin wannan, zai faɗa mana komi da ke wallet ɗin da transaction ɗin da yayi da wasu activities da yayi. Kun gane? Da wasu activities da yayi a wallet ɗin duka zai faɗa mana. Kun gane? Shi za ka ce crypto is transparent. Yanzu ga shi, ga wallet ɗinsa, ga komi, ga wannan ɗinsa, ga balance changes ɗinsa, lokacin da ya tura SOL ko kuma SOL nawa ya siya da sauransu, duka zaka gani ta nan. So duka dan samu time dai in yi bayani akan shi wannan yadda yake working, shi wannan Solscan Explorer ɗin. Yanzu muna bayani akan yadda transaction yake. Idan mutum ya siya za ku gani, idan mutum ya saida shi ma za ka gani. Akwai abin da nake so in gani, na ga ban na ga abin kamar sun caccanza mishi settings ne. Akwai abin da nake so in gani ban gan shi ba. Ina zuwa. Yadda ya kamata in taɓa abin ba haka na taɓa shi ba. Kamata yi. Okay. Kun gane? So gashi nan na shigo. To haka zai faɗa min duk wani transaction da wannan bawan Allah ya zan iya tracking, zan iya gani da duk wani abu da yayi. To yanzu da ke an ci gaba gaskiya, muna da many decentralized exchange da suke da zaka da su maka bayani akan wayan abu. Akwai damar ban cika amfani da shi wannan Solscan ɗin ba, amma it's important, duka za mu yi bayani akan yadda yake working. Kun gane? Yadda za ka yi tracking transaction, yadda transaction yake, idan mutum ya siya za ka ga wallet address ɗinsa, sannan token da yake riƙe da shi za ka gani, da komi da yake amfani da shi duka za ka gani. So wannan shi ne. Yanzu kamar yadda ku sani, kada ku mance muna nan ne. Ba na son bidiyon ya tsayi ne, amma da ke karatu ne muna buƙatar mu yi bayani sosai. To shi yasa aka ce transparent, aka ce so blockchain is transparent. Gashi is security, have secure, is secure. Amma wanda ke nufi security da sauransu, like yanayin trans, kun ga ba wanda ya isa ya maka ya shiga wallet ɗinka in ba kai ka bashi izini ba. Ba kamar yanzu banki bane da wata ran kana so kai transaction ma za a kulle a ce ba network. To su gaskiya na da wahala, babu wani issue na network, sai dai wani bi ana dan samun issue na delay za ka iya, amma yana da wahala shi ma, za a iya shekara ma baka ga an samu wani issue ɗin ba, irin kayi transaction ya ɗan yi some ƙaramin delay haka bai shiga ba. Kun gane? So simple blockchain, a public record system that nobody can manipulate it. Like a taƙaice dai blockchain na nufin kaman wurin ajiya ne wanda ba wani ɗan adam da ya sai canza shi. So part 3, how token are created. To ya ta ake creating tokens a DEX har su kawo ga inda zaka siya? Da yanzu za mu yi bayani. Token are created using something called smart contract. A smart contract is just a program that runs on the blockchain automatically. Yadda ake creating token, da mu je mu creating tare da ku practically. So akwai different website da ake creating token kala-kala. Creating token ba wani abu bane a DEX. Abin da yasa a bambancin centralized trading kenan da decentralized. Shi centralized, kamar da ku sani, idan zaka yi launching token, me yasa idan ku shiga Bybit za ku ga sun ce yau za a yi listing token kaza, gobe za a yi listing token kaza, jibi za a yi listing token kaza da sauransu? Haka za ku ji suna ta faɗan lokacin da za a yi listing na wasu coins da sauransu. Maybe Binance za ta yi listing coins kaza, maybe wancan za ta yi listing coins kaza. To amma me sai ta tantance wannan coins ɗin. Ba kaman wannan bane, ba kaman me ya make da suna, ba kaman DEX bane. DEX gaskiya da centralization, centralized ba a tantance wai wane ne wai zai creating token ɗin. Amma ita kuma centralized, tunda kun ga kamar yadda na faɗa muku, centralized akwai masu control ɗinsa, tana da wayanda already they are under them, tana they are under their control. Misali kamar Bybit akwai mai shi, Binance akwai mai shi, duk wani wayan da kake amfani da su wanda zaka yi KYC, ka sa BVN ɗinka, ka sa menene, akwai masu shi. So amma me Bybit kuma Like a me da suna decentralized kuma ga kamar dan ce wuri ne da kowa zai iya zuwa ya creating token. Shi yasa ake samun a lot of scam token. Shi yasa kuke ji ana cewa ana samun a lot of rogue tokens, fake tokens da ake samu. Saboda me? Wuri ne da kowa zai iya creating token. Kowane team za su iya creating token ba tare da an musu wani kwakwaran bincike ba sauransu. To shi yasa, amma kuma me, nan ne matakin da zaka samu coins tun yana ƙarami, saboda wani bi good team, team masu kyau, masu ma'ana, suna zuwa ne DEX su creating token. Idan suka zo DEX creating token, zaka samu idan suka creating token da su ta growing sai yana tafiya, yana tafiya, tun yana ƙarami har ya kai babba, har su ga cewa ya dace su kai shi centralize, su kai shi centralize. Sai da ake creating token shine akwai website kala-kala, akwai Solana Token Creator, akwai fund.fund. Ana creating token a fund.fund. Bari mu yi searching ɗinsa, duk ba wani matsala ba ne, amma yawanci mutane sun fi, yawanci wasu developers ɗin sun fi creating a fund.fund. Duka wannan dai kada ku mance muna kan introduction to decentralized trading ne, DEX trading. Duk wannan bayanin da nake muku, ina muku bayani ne kafin mu shiga ciki, saboda akwai beginner ɗin da duk wannan bayanin da zan yi shi bai ma san akwai haka ba, yana ganin abubuwan ne kawai kamar wasa, ko kuma kawai bai ma taɓa tunanin akwai wannan abubuwan ba. Kun gane? So wannan shine. So kun ga wannan website ɗin za mu yi creating token da ciki, shi ma fund.fund. Fund.fund to wani ginshiƙi ne a decentralized trading. So yana ɗaya daga cikin manya-manyan platforms, kuma yana ɗaya daga cikin manyan-manyan website, kuma ce yana ɗaya daga cikin wani ginshiƙi na meme coins trading. Saboda a fund.fund, wannan website ɗin mai suna fund.fund, ko mun ce platform, so mun kira shi software. So ana creating token, also ana trading, ana many activities a ciki, ana live, ana menene, ana trading, ana sa kuɗi a ciki a siya token, ana komai, ana live video. Kun ga yanzu haka ga wasu suna live, amma yawancin wanda suke live crypto traders ne suke live. Misali, suna tallata hajar na coins ɗin da suke siya. Zaka samu mutum ya creating token, yana so ya kai shi wani level, kun gane, yana so ya kai shi wani level. To za ka ga samu zai zo ya yi amfani da irin su 100 fund ne ya yi a recording live, ya nuna cewa token ɗin na da kyau ko bai da kyau, kuma menene da sauransu. So kun ga duka ga mutane suna live. Bari ku ga ɗaya daga cikin live ɗin da ake, kuma duk coins ɗin da ake mai live. Yanzu misali idan na creating token a nan, in zan fara live, zan sa sunan token ɗin, zai bayyana cewa akan shi nake live. Gashi nan coins kala kala. So yanzu dai ba wannan muka zo yi ba, muna bayani akan creating token. So idan na yi creating token, idan ka taba create ɗin nan, create a coin, kun ga ce min "Go live, create a coin." Na taba create a coin, zai bani option. Kun gani, idan zaka creating token, da mun farko suna, sai ticker. Me ake nufi da ticker? Wannan shi ake nufi da ticker. Akwai abin da ake cewa ticker, gashi nan wannan rich. Idan ga sunan coins ɗin nan, sunan wannan coins ɗin "I choose rich every time", na zaɓi in yi kuɗi kullum. Amma kuma ticker ɗin shi shine rich, wato abbreviation name ɗinsa kenan. So wannan shine shi yasa suka sa ticker. To shi yasa idan ka sa, sai ka sa description. Shi yasa ga wani token yana description, wani token yana description, wani bai da, amma kuma wani yana, wasu ba sa sawa, wasu kuma suna sawa. So description ɗin dai ba wani abu ba ne, in ka je kai bincike akan token, you will see it. So zaka yawanci ma ba wani abu suke rubuta ba, shirme kawai suke rubuta a cikin wannan description ɗin, ba wani important, ya danganta da project. Amma zaka ga zaka samu wani project ɗin sun sa mishi abin da ya kamata. So kun ga duka wannan ana creating token da su ne. Ga yanda zaka upload logo na hoto. So amma bari mu zo nan ɓangaren shi ma Solana Token Creator, tunda ya dan fi kaman color, ya dan fi color mai kyau. Kun ga yadda ake creating token ɗin. Na farko misali za mu creating token, kaddara za mu creating Musti, token mai suna Musti. Za mu sa Musti kamar yadda ku gani. Nan za mu sa symbol ɗin mu. Symbol ɗin misali za mu iya sa mai MST haka, shine symbol. Shi kuma nan suka sa mai ticker. Wannan ticker ɗin da suka sa means like, ticker means like, kamar da abin da nake so ku sani, ticker Like shine wannan, su kuma sai suka sa symbol, duka ɗaya ne. To abin da suke so ku fahimta shine, kun ga bambancin centralized da DEX kenan. A centralized trading da ake, misali coins da kuke gani a spot trading a Bybit, zaka samu idan mutum zai listing token a can, sai ya yi requesting ma official na su Bybit. Kun gane? Sai ya yi requesting ma official na su Bybit cewa zai creating token, a bashi dama da sauransu. Kuma su kuma Bybit da su verify din shi, su tabbatar da cewa wannan project din nashi, sannan su bari su ga cewa ya cika ka'idojinsu, sannan su bari ya yi wannan. To amma shi kuma a Solana, a DEX, gaskiya kowa na iya zuwa creating token, amma in kana da kuɗi, sai ka zuba mai kuɗi. In ka ba creating token a DEX ba, to baka da kuɗi. Amma in dai kana da kuɗi, za ka iya zuwa ka creating token. To shi kuma a centralized, bayan kana da kuɗin, still sai an ga yanayin team ɗinka, wani irin team kake da shi, shin team ɗin good team ne da sauransu. Wasu kan yi wannan verification ɗin, duk da dai ko fake team suna creating token. So sai wannan decimal ɗin, so which one, me decimal ɗin yake nufi ne ma? Ba wani dai abu bane. I explain to you later. Na mance gaskiya, I don't, na mance me decimal ɗin yake nufi. So sai supply nan, image. Yanzu za mu yi uploading image. Misali, za mu yi uploading image ɗin token ɗin. Bari mu sa mai wannan image ɗin. Wannan image shine da kake gani a nan token. Ba ga token ɗin gashi yana da hoto ba? Ga hoton shi nan, ga hoton da su suka ɗaura mai. To shine shi ma suka bani dama in ɗaura wannan hoton. To decimal ɗin nan, bari mu sa mai sai su suka sani. I will explain to you later. Na mance me yake nufi, so wanda ya sani ya sa mana comment section me yake nufi. So sai supply. Yawa, an zo wuri mai muhimmanci. Wannan supply ɗin da kuka gani yana da muhimmanci sosai. Supply yawanci gaskiya 1 billion ne. Ba gashi nan yanzu in ka shigo token ɗin, wannan token ɗin ba, gashi nan za ga an sa supply. Gashi da muka zo za mu ga an sa ko ga supply na, ina zuwa supply ɗin token ɗin.
Sai kana da kuɗi. Nan fa duk charges ɗin da za su maka ne kafin ka create dai ba wani kuɗi bane mai yawa, 0.1 SOL dala 20 20 ne, ba wani kuɗi bane mai yawa. Ka kunna, ba fa iya 20 bane zaka creating, akwai liquidity. Liquidity kuma iya liquidity ɗinka, iya price of token ɗinka. Nan fa charges ne kawai, ɗan some charges ne kafin ma a je gaba. Sai nan kuma sai ka yi adding wallet ɗinka. Kun gane? Za ka yi selecting wallet ɗin da kake so ka yi wannan. Ina zuwa revoking mint authority in so that they are. So now you can add some wallet also. Nan revoke mint authority, za ka ƙara selecting wallet ɗin da za ka yi using da shi, da payment da liquidity da sauransu, da sa ma coins liquidity da sauransu. Idan muka tafi next, bayan nan muka tafi next, zai kai mu create liquidity, swap token, remove liquidity, burn, burn n da sauransu. Duka nan zai kai mu leaderboard. Kun gane? So amma wannan na muku introduction ne, yadda supply yake working da kuma yadda ake creating token har kaga ya fito da price. Shine yadda yake working abu. Misali zan muku explain. So yadda yake working, misali mu ƙaddara cewa supply ɗinmu shine wannan misali. Billion supply. Wannan supply ɗin, idan coins na mai suna Musti shine Musti, Musti, Musti har guda 1 billion shine supply. Supply kun ga gashi yadda ku gani rubuta shi ake, ba wai kuɗi bane. Kai za ka rubuta iya yadda kake so, iya wai tsabar token da za a baka ne ka je ka yi kasuwa, wanda za ka je ka sa a kasuwa, ka yi launching ka sa a kasuwa. Wannan kai za ka zaɓa nawa kake so. To amma me inda ake maganan shine kuɗin da za ka zuba liquidity. Yadda abin yake, misali na creating token, ina da 1 billion supply, to ina so in zuba mai kuɗi. Kun gane? To ina so in zuba mai kuɗi, to sai in yi dividing. Misali dan zuba mai dala 10,000 shine liquidity. Kuɗin da na ɗauko na zuba mai shine liquidity. Wani liquidity ɗin idan aka zuba ma coins shine za ka ga ya fito yana sabo kamar haka. Misali za ka ga token yana sabo, za ka ga token yana sabo, ka ga candle ɗin shi sabo lokacin aka zuba mai liquidity. An muku yadda za ku gane. Na san dai wasu sun fahimta amma wasu ba su gane ba. Bari mu yi amfani da Axiom ku ga yadda yake in brief da sauri. Ana son bidiyon ya tsayi, bidiyon ma ya kai kusan minti 40. To amma karatu ne, dole sai ka yi haƙuri wurin neman ilimi. Abin da za ka faɗa ka mai da hankali ka fahimci da su.
Gashi nan, kowane token yana da price. Kun wannan price ɗin shi 0.007 ne kawai. Kun ga yayi wannan. So wannan shine. So haka abubuwan suke tafiya. Sannan kowane token in zaka siya a DEX, za ka copy contract address ne. Yanzu nan sai token ɗin contract address na shi ne. Kun ga yadda ake copy na contract address. Wannan wani address ne, zan muku bayani a gaba me shi wannan contract address ne yake nufi. Wani address ne kamar shi ne zan ce kusan kowane token a duniya da wannan contract address ɗin, har spot coins duk suna da shi. So wannan shine. So ina tunanin a nan muka kawo ƙarshen wannan lecture ɗin namu, wanda ta haɗa lecture na farko, ta haɗa courses guda uku da muka ce za mu yi. Kada ku mance, abin da ya sa wannan bidiyon ya tsayi saboda mun haɗa da part 1, part 2, part 3 ne. A part 3 muke inda ake creating token. To already yanzu mun gama creating token, mun nuna muku yadda ake creating token. For meme coins, it is even simpler. Developers create a token, game da muku bayani yadda suke creating token, na nuna muku set supply like 1 billion or 1 trillion, har 1 trillion ana sa. Kun ga 1 billion or 1 trillion. Add liquidity, a sa liquidity, na muku bayanin liquidity, then people can start buying. Sai lokacin mutane su fara siya. Kuma da an creating, da ga mutane su fara siya, saboda token ana creating ɗinsa zai tafi exchanges ne. Ya danganta da yanayin yadda ka creating token da kuma salon da ka bi wurin creating token ɗin zai. So token creation, smart contract plus blockchain development. So a taƙaice dai ina muku fatan alkhairi, ina fatan kun fahimta, da fatan kun ilmantu da wannan bidiyon. Kada ku manta da subscribing, liking da kuma sharing din wannan bidiyon, sannan ku faɗa mu ra'ayinku a comment section. Kamar da ku sani, abin da yasa bidiyon ke tsayi saboda wannan karatu ne ba wasa ba. Na yi ƙoƙari na zauna ne na ga cewa ya dace a muku wannan full explanation. Wannan karatun, bayanin da na yi, bana tunanin akwai wani DEX trader da ya yi wannan bayanin a wanda suke videos da Hausa. So amma ina fatan wasu su taso su ma su koya, kuma su fi haka ma, su yi nisa, kuma su karantar yadda ya fi hakan, ya su karantar yadda ya fi abin da ya fi wannan masu. Wannan shine. Ina muku fatan alkhairi. Kada ku mance, wanda suke so su yi join WhatsApp group ɗin, already na yi dropping number in a bidiyon mu na farkon bidiyon mu, za ka iya magana ta WhatsApp. Sannan za a ajiye link a comment section da description. Sai ka tabbata ka yi subscribing, ka kunna notification saboda ka zama active. Next topic ɗin zai zama part 4, tunda kun ga yau mun haɗa uku ne. Abin da ya sa muka haɗa uku, na riga na yi bayani a WhatsApp, na yi introduction a WhatsApp. Bana buƙatar muku wannan introduction, what is this, what is blockchain, bana buƙata, na yi bayani shortly ne. So part 4, how liquidity pool work, buying and selling, why price move, yadda liquidity yake aiki, kuma za mu shiga kuma yadda ake sayar da ku, yadda coins suke, yadda ake sayan token da wasu abubuwa da za ku gani masu muhimmanci insha Allah a this video. Kada ku mance da like, sannan ku comment, ku share. Wassalamu alaikum.